Kwana 38 bayan da ya jinya na tsawon shekaru 2, kuma duk shekarun nan yana fitar da zakka, amma a shekaru 2n nan bai samu dama ba saboda halin jinya. To mu yanzu 'ya'yansa ma fitar masa da wannan zakkar da bai fitar ta shekara 2 ba ƙwarai. Kafin ku raba gado sai kun fitar masa da zakkan nan ta shekara 2 saboda bashi ne a kansa. Kuma kai ma ka ba da shaida cewa mahaifinku ta ɓangaren zakka mutumin kirki ne, yana fitar da haƙƙin Allah. To tun da ya shekara 2 bai fitar ba, ya zama bashi. Fadainullah a haƙƙo an yi ƙuda. Bashin Allah shi ya fi cancanta a biya. Wasu malamai suna ga idan misali bai fitar da zakka ba, ya zama bashin Allah, sai kuma wani yake bin sa bashi. Misali zakkar 100,000 ce, wato miliyan 4 kenan, shine zakkar 100,000, miliyan 4. Ana fitar mata da zakka 100,000, 25,000 biyar kowace miliyan 1. To sai zama abin da ya bari ɗin 100,000 ne kawai. Ga magada, ga bashin zakka, kuma akwai wani mutum kuma yana bin sa 100,000. To sai malamai suka ce ba su suka nan guda biyu nawa za a biya, na Allah ko na mutane? Sai wasu malamai suka ce a biya na Allah, a ƙyale shi da mutanen. In an je lahira suka nemi haƙƙinsu, tunda ya shirya da Allah, sai Allah ya biya masa na mutanen. Wasu suka ce a'a, a biya na Allah, a biya na mutane, shi Allah a kyautata masa zato cewa mai yafiya ne, a biya na mutanen. In aka biya na mutanen ba shi da alhakin mutane, Allah dama gafurur rahimun ne, sai Allah ya fi masu. Wasu ka ce a raba biyu, a biya na Allah kaso 50 cikin 100, a nemi ya yafe masa kaso 50 cikin 100, a biya na mutane kaso 50 cikin 100, a nemi su yafe kaso 50 cikin 100. Wasu ka ce a ƙuri'a akan wani bashin wanda ya faɗo, a ce ga bashin Allah ga bashin mutane, sai a yi ƙuri'a. Idan ya faɗo akan na mutane sai a biya na mutane, ya faɗo akan na Allah sai a biya na Allah. Wato kenan magada ba su da komai a nan, tunda Allah ya ce min badu wasiyatin yusi biha aw dainin, sai an biya wasiya, sai an cire wasiya, sai an cire gado a bashi kafin a raba gado. So da haka ku fitar da, ku ƙirga wannan dukiya ta mahaifinku kafin wato ku raba gado, ku fara fitar masa da wannan bashin na Allah kamar yadda kace. Malam, ina neman shawara, mun rabu da matata tsawon shekara 10, sannan muna da yara 2, yanzu kuma ina so na maida ta, gashi ina duba wahalar da ake sha, shine na rasa samun nutsuwa, ina neman shawara. Wace wahala ake sha? Ko in kana son matarka ka maida ita, ita ma wacce aka rabu da ita shekara 10, wataƙila ba ta yi aure ba a tsawon shekara 10 nan tana jiranka, ko kuma ta yi auren ta kasa zama tana son ta dawo gurinka. To koma dai menene ya kamata a dawo ɗin, amma a dawo gwargwadon abin da za a iya. To kin ga yanzu ba kamar da ba, yanzu ba ni da ƙwari sosai, ke ma sai ki shigo ta wani gurin, ni ma in shigo ta wani gurin, sai a haɗu a rufawa juna asiri, musamman tana da sana'a ko tana da wani abu, kaga sai ta rage maka nauyi, kai ma ka rage mata nauyi, dan dai a zauna zaman 'ya'ya da zaman rufin asiri da kuma zaman cewa an yi zama a da. Malam, mutum ne ya sha azumi saboda olsa, bayan sallah ya rama wasu, bai rama wasu ba saboda olsa ɗin tana dawowa, kuma ga wani azumin ya zo kuma shi ma ya sha wasu a ciki. To malam, idan zai rama wanne zai rama, na farkon ko na biyun ko dukkaninsu zai rama? Lissafi ai dama ana bin ka azumi na wani azumin uku, na wani azumin uku, na wani azumin uku, ai ko zaka ci ana bin ka 9 ne. In ka tashi kuma lissafi daga ɗaya zaka fara ka yi gaba, ko azumukan da ake binka su zaka rama. In kuma likita ya ce olsan ka ta yi tsanani yadda ba a sa rai ko ba a da zato mai ƙarfi cewa zaka iya warkewa, sai ka ciyar da miskini mudu ɗaiɗe a bakacin azumin nan, ko kuma in ɗanye ne plate guda da nama a bakacin azumin guda ɗaya, dafaffe kai, dafaffe plate guda, ɗanye kuma mudu ɗaya. Wani ya ce assalamu alaikum malam, yaya ta ce mijinta zai ƙara aure, shine ta kira ni don Allah na yi mata nasiha, saboda zuciyarta tana raya mata abubuwa har tana jin cewa za ta iya aikata komai na rashin daidai. To malam, ina so na samu kalmomi na nasiha da jan hankali wanda zan yi amfani da su. Wato wani malami ya taɓa tambaya wani malami ya ce wai a musulunci Yaushe ya kamata mutum ya gaya wa matarsa in zai ƙara aure? Malam ya ce ban kwana biyu. Ya je ya nazari, ya nazari, ya nazari, da ya ce wallahi ban gane gurin ba. Ka je ka iya dabara ka kawai. Saboda matan iri-iri ne. Wata in ka ce za ka ƙara aure sai ta zazzage ka, ta ce ba ka da mutunci, kai maƙiyin Allah ne da manzansa, kai kai shiru, munafikin Allah, kai shiru. Ta gaya maka maganin da za ta duk ta yi kai shiru, kai ta ba da haƙuri har ta huce. Wata kuma sai an yi bala'i har ta fita sannan ta dawo. Wata ma sai ka sake ta. Wata kuma sai a ta balbalin bala'i, ko ita fita ko amaryar ta fita. Wata kuma ta ce, a ai wannan abu na Allah, da ni da ka aure ni fa wallahi ba komai, Allah ya sa muku alheri, ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba ku ikon yi mana adalci. Ai da ka gaya mun ma tun da wuri, ai da ni ne ma zan je mu yo kayan lefe tare, ni ma zan baka atamfofi ka ƙara. Haɓa me kake wani ɓoye-ɓoye? Ana ba na ɓoye-ɓoye ba ne, kai dai Allah ya sa alheri. Wata haka za ta ce. To, kaga iri-iri ne matan. Yanzu wace shawara za a bashi akan yassa? Me ya kamata ya ce wa yassa? Shi yasa aka ce in za ka aure ka aure mai addini. Ba a ce mai ilimi ba, sai aka ce mai addini. Mutane ba sa bambanta mai ilimi da mai addini. Akwai mai ilimin da ba ta da addini, akwai mai addinin da ba ta da ilimi. Ya kamata ka san wannan. Ita mai addini ita ce duk abin da na Allah ne ita ta yarda da shi. Wallahi akwai wani da ya kira ni in lallashi matarsa zai ƙara aure, ta ce malam sai an wani lallashe ni, ba Allah ne ya ce a ƙara aure ba ga wanda zai iya kuma yana da hali kuma ina kyautata masa san zai yi adalci. Ta ce ni duk abin da yake na Allah ne wallahi na yarda a yi, in dai na Allah ne, saboda na san ba zalunci a abin Allah. Kawai abin da nake jiye masa Allah ya sa ya adalci shikenan. Amma yana da hali, yana da gida da zai mata gidanta daban nawa daban, na me kuma yana da halin karawa da ya je ja mana abin kunya ce an kama shi da wata mata fa, ba ƙare ya auren ba. Kaga wannan yayi sa'a. Wani kuma da zai ƙara auren ta ce san ba a gidan nan ba. Wallahi na daɗe ban ga abin tausayi irin wannan ba. Muna hizba da yaran nan, ‘ya'yansu 8 kuma 7 daga ciki mata. Ta ɗauko takarda da bairo ta ce in ya cika ɗan halal, ya cika ɗan halal, ta kama sunan babansa da babarsa ta zaga ya rubuta mata saki. Kuma dama akwai biyu, ya cike ɗayan ya bata. Kuma fa akan gida biyu yake da shi, da wanda take ciki da kuma sabo da ya to sabon bai kai girman wannan da take ciki ba. Da haka kenan akwai sabo ƙarami, akwai tsoho babba. Sai ba ta zaɓi. Wannan da kike ciki shine babba, wancan da na gida shine tsoho, shine sabo amma ƙarami ne. Zaɓi ɗaya. In kin zaɓi wannan babban da yake ciki a gyara miki shi. In kin zaɓi wancan sabon to ki koma sabon sai a gyara wa amarya wannan. Sai ta ce ita ta zaɓi tsohon. Sai da aka gaya wa amarya ranar da ake jere, sai ta ce ita kuma yanzu sabon take so. Kaga za ta kunyata shi. An je an kai kaya an yi jere, masu kai amarya sun kai kayan komai, sai kuma ta ce ita kuma yanzu sabon take so. Sai a gaya wa na amaryar ta kwashe kayanta. Sai ce to wallahi kuma biki isa ba. Ke na fara ba zaɓi tun kafin a kai wannan abin da wata 2 ko 3 na baki zaɓi kika ki, wallahi ba za a yi haka ba. Ta ce ita kuma wallahi in ba a yi haka ba ta zauna ba. Shi ne ta ɗauko wannan bayran ta zazzage shi ta ce rubuta saki, shi kuma ya rubuta, kuma na ƙarshe ne. Ta zo malam cikin tashin hankali, ce za ki iya zama a nan yanzu kaga ta yi bi babu, ba tsohon ba sabon, ga kuma auren, sannan yanzu ta ƙara man lokaci ya je ya tare da amaryarsa. Malam ka kalli jikin matan nan yadda take ta yi la'asar wajen faɗuwar magariba ma. Wata kuma da za a yi auren Sai ta ce ita gida ta tafi. Da ya gaya min, na ce ƙyale ta, kakka ce ta tafi, amma ta tafi kakka ce ta dawo, da za ta ƙara ma lokaci. To kai da za ka yi kwana 7 ta yi fushi ta tafi, ba sai kuma abin da Allah ya ba. So da aka ta yi fushi ta tafi gida, ya ce min ta tafi, na ce to kakka ce ta dawo, kawai kai waya ka ji ta zo, in ta zo ka ce to shikenan, kakka ce ta dawo. So da aka zauna. Na ce amma ka dinga tura mata wani abu ko ta hanyar ƙaninta ko wanta, ta dinga samun wani kuɗi, saboda ka a ce yara sun tafi da ita baka ba su komai. Yana ta tura kuɗi, ya ci gaba da zama da amaryarsa malam. Ya yi wata guda, ya shiga na biyu, aka shiga na uku, sai ga wayar ta ƙirin ƙirin. Dan rashin kirki ma, ko ma ka bugo ka ji yadda muke ce Allah baki haƙuri. Kamun rashin mutunci ko ma ko ka bani haƙuri, ya ce Allah baki haƙuri. Komai ta ce sai ce Allah baka, to shi zaka zo in koma. Wata kuma za ta yi kuskure, domin su yanzu amaran su ma suna cewa in suka haɗu, waccan ya amarya, wancan ya amarya, sai su dinga hira amaran. Kin kori uwar gidan? Ta ce a saura kiris. Ta ce ni na kori tawa, na kori tawa. Saboda haka in kina da hankali, mutum ya ce lalle zai aure ki, ce Allah ya sanya alheri. Wata ta bugo min maran ta ce wai zuciyarta tana tafarfasa. Na ce akan me? Wai mijinta zai ƙara aure. Na ce ba wata tafarfasa, ki danna zuciyarki kawai, ki san abin nan da zai Allah ne ya ce yayi. Kawai ki masa addu'a Allah ya baku adalci. Kar ki kuskura a ce sakamakon amarya kika fita. To da in kin fita ma wani zaki nema, wanda zaki neman kuma ba dole ki samu irin wanda yake so ba, ko ba dole ki samu wanda ba shi da aure ko wanda ba zai ƙara aure ba. Tunda Allah ya haka, kawai ki addu'a Allah ya sanya alheri. In mijin ya dawo ki haɗa ni da shi, ni kuma in masa wani bayani. Na ce to abin da za ka yi mata, duk lefen da za ka wa amarya kana da hali, ita ma ka yi mata. Yadda waccan za ta zo ta sa sabo, ita ma ta sa sabo. Ka ba ta ‘yan kuɗi ta gyare-gyare na da na ƙirji. Yace dama di yayi shirya wannan. Nace to ai mata. Nace ke kun bayo Allah, ki karɓi kaddara, ki yi haƙuri, komai zai wuce, za a dawo normal. Ko ɗauki kika ga yana tafiya gidan amarya, ki kau da kai, kwana 2 ne zai gama ɗaukin ya dawo normal. To in mace ba ta da hankali, amarya za ta kore ta, wata ce mijinta ba zai aure ba, ya je ya lalata, ya ɗauko ciwo izo ya saka mata. To ka ji abin da za ka yi mata a kara makalla. Malam, mutum ne bai yi karatu ba, ya je ya auri, ya je ya ari takardun wanda ya gama aka ba shi aiki, sannan shi ma mai takardun ya je aka ba shi aiki, kuma duk sun sani. Mai halaccin kuɗin da ake ba su duk wata na albashi? To dama malamai sun yi magana akan amfani da takardun wani da ya ƙware akan abin da baka ƙware ba, kai a baka takardu kai amfani da su. Wannan sun ce dama wuta balbal kake ci, don baka iya aikin ba, baka da shaida ƙwarewa. Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin na ga yayi wannan fatawar. Yace amma idan taimaka maka aka yi da maki ka tsallake jarabawa, shi dama maki ba na aiki ba ne, na ci gaba da karatu ne. Yace amma aka taimaka maka da takaddun wani ka je ka kama aiki a fannin da baka iya ba, to barnar da zaka yi ba kaɗan bace. Akwai wani ɗan kilif da ake nunawa na wani abin tausayi kuma abin takaici kuma abin mamaki. Yaro ne ake jarabawa ƙarshe ta zama likita, sai babansa ya saka dola a cikin envelope aka ba wa supervisors ɗin, suka ba su dala cewa a taimaka masa ya wuce duk da bai iya ba. Ya tsallake, aka ba shaida ya zama ƙwararren likita. Shi wannan ɗin da ya karɓi kuɗin, sai matarsa ta samu larura, sai aka kai ta asibitin da wannan yake aiki, aka shigar da ita ɗakin da shi wancan ba ƙwararren ba zai mata tiyata, ya kashe ta. Sai da aka fito da gawar ana kuka, irin ɗan abin nan da likitoci suke sa nan buɗe wannan da zai sai ga ashe yaron nan ne da suka karɓi kuɗin babansa suka tsallakar da shi akan bai ƙware ba, gashi ya fara nuna masa rashin ƙwarewa akan matarsa, ya kashe masa mata. Ta aka ce to wannan darasi ne ga malaman jami'a waɗanda suke karɓar kuɗi Su ba yara maki su ce sun ci, kuma alhalin ba su ci ba, su zo a ba su aiki ba su ƙware ba, su ta kashe mutane ko su ta lalata abubuwa ba daidai ba. So da haka wannan ka ci haram, ƙara ka je abin da Allah ya sa shine rabanka, ba ka da buƙatan wani takardu in ba ka da su. Ita rayuwa sa'a ce. Akwai wani littafi da wani malami ya wallafa akan rayuwa sa'a ce. Ya ce akwai wanda bai karatu ba amma kuma shi yake ba masu karatu aiki. Sai ka misalin wata ƙasa a Asia, aboki da aboki ne suka shiga jami'a tare. Shi wannan kullum faɗuwa yake, shi kuma kullum ci yake abokin nasa. Har suka gama a haka, wancan ya faɗi shi kuma ya ci. Shi wancan da ya ga ba rabansa a cikin ilimin sai ya shiga siyasa. Ya iya surutu, dan bai ci jaraba ba. Ya je ya yi kamfen, ya yi kamfen, ya yi kamfen, har jam'iyyarsa ta tsaye da shi prime minister. Sai ya zo kuma ya ce yana neman ma'aikata da zai ɗauka. Wancan da ya fi kwa ƙoƙarin sai ya zo, sai shi wannan ɗin ya ba shi ministan lafiya. Ya ɗauke shi aiki yana ce masa. Sannan suka ba da misali, wani Allah ya ba shi ‘ya'ya mata guda biyu, ɗaya mai ƙoƙari tana zuwa na ɗaya, ɗaya kuma kullum na ƙarshe take zuwa. Sai ya fi son mai zuwa na ɗayan, haka dama iyaye suke. Wai mai ƙoƙari sai a ɗauka tun da baka da ƙoƙari baka da amfani. Baka da ƙoƙari a nan, amma a juya ka inda Allah ya maka baiwa za a sha mamaki. Wato yarinyar nan sai aka batta a gida, aka biya mata kuɗin makaranta, aka biya wa uwarta. Ita kuma sai ta zo ta dinga ɗaukan kaya irin na mata da suke sawa tana faffarkewa, ta yi pieces ɗinsu sai ta sa keken ɗinki ta ɗinke, ta yayyaga ta ɗinke, har sai ta ƙware wajen ta siyo yadi tana yin kayayyaki na mata su blouse su waye. Tun tana yi a unguwarsu sai gashi abin nata ya fara burin ƙasa. Ta nemi a bata rance, aka bata rance, ta sai keke ta fara ɗinki, har gashi ta sai keke biyu, keke uku, har ta yi rijista ta yi kamfani, ta ɗauki ma'aikata. A'a, abu yana burin ƙasa har sai gashi ta sai fili ta yi babban kamfani. Waccan ya uwar tata da ta gama karatu sai ga ta da takarda ta zo gurinta neman aiki. Ta ce, don Allah ki taimaka min ki ɗauke ni aiki. Ta ce, wallahi ga takardu nan da yawa duk na 'yan jami'a da suka kawo min neman aiki. Ke ma ki shiga layi a yi miki interview. Ta shiga layi aka mata interview, ta ba ta aiki. Sai daga ba iyayen suka zo suna da na sani cewa ashe dan ɗanka bai da ƙoƙari a physics ko chemistry ko biology, to ba nan ne abincinsa ba. Juya shi wani ɓangaren, ba shi jari ko ja shi a noma ko sa shi a kiwo ko sai masa keke fara ɗinki. Akwai wanda suke ba misalin so shi Mr. Zero, ya ƴan uwansa suna mar dariya a makaranta baya cin komai, amma da ya je koyi sana'a sai gashi wanda duk suka gama makaranta abokansa shi yake ba su aiki. Malam, ka shiga kasuwa ko ka shiga noma ko ka shiga kiwo, a nan arziki yake. Yanzu mutum ɗaya ne a Najeriya za a gan shi da biliyan 1000 ba za a tuhume shi ba, shine ɗan kasuwa. Amma kana ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa, yanzu nan EFCC wace ce CC ECC ɗin nan sun dinga banka kenan a baya. Amma ɗan kasuwa har faɗan arzikinsa ake yi, cewa wani arzikinsa ya kai biliyan, amma duk arzikin ɗan siyasa ba a faɗa a rediyo ko ba a sa cikin masu arzikin, sai dai a ji a baki, amma ba zai fito ya ce kaza ba a ɓoye-ɓoye, saboda ya taɓa riƙe mukami ana zaton ko a nan ya ɗiba. Amma ɗan kasuwa shine zai bugi ƙirji. Sannan dukkan manyan 'yan kasuwan duniya da suke da arziki na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar har zuwa na wani adadi, ba wanda yake da ko digiri ɗaya. So mafi yawan shugabannin ƙasa da 'yan siyasa ga ba wani mukamin arziki ba, wani karatun arziki suke ba, amma ga su suke riƙe manyan mukamai. So in ka kasa nasara a nan, shiga can. Idan ɗanka ya kasa turanci, ya kasa lissafi, bai da rabo a nan ne, juya shi larabci. In bai da rabo a nan, ba shi kota da abin nan ka ba shi, ka nuna masa gonar kakanka ka gani, sai ya noma ya arziki. Amma a ce wai dan yaro bai da ƙoƙari a sa masa ƙiyayya, wannan rashin iya lissafi ne. Kowa da rabansa. Saboda haka kai haƙuri, ka ba shi takardunsa, ka je ka kama wani aikin kai ma da Allah zai maka albarka a ciki. Mutum ne ya zo ya riski liman suna sallah azahar, sai limamin ya yi raka'a biyar, shi kuma raka'a ta biyar ɗin ya samu da liman.
Bayan liman ya yi sujjada ba'adi, idan ya tashi cika sauran raka'o'in nan, zai ƙirga da wadda liman ya yi ƙari a kanta? Wannan shine abin da malamai suke saɓani cewa idan ka samu liman ya ƙara raka'a ta biyar kuma kai ita ka samu, za ka lissafa ta a ta ɗayanka ko ka za ka lissafa baka samu raka'a ko ɗaya ba, tunda shi ma liman ba raka'a bace a gurinsa, bisa kuskure ya ƙara ta. Mafi rinjaye malamai sun ce kakka ƙara wannan a cikin raka'a ka, kawai ka tashi a matsayin baka samu raka'a ko ɗaya ba, kai raka'a huɗu, wannan ɗaya ka wurgar da ita. Wasu ka ce a'a, tunda kai baka sani ba, shi ma liman da ya san ƙari yake ai ba zai tashi ba, shi ma da ya san ƙarin yake ya tashi da gangan sallar ta ɓaci, domin sun ce wanda ya ƙara sallah da gangan ta ɓaci. Ashe lokacin da yake ta biyar ɗin nan yana itikadin daidai yake, kai kuma da ka zo ka bi shi kai ma kana itikadin daidai kake, saboda haka ka samu raka'a ɗaya sai ka ci ko uku kai sallama, shi kuma ya sujada ba adinsa saboda shi ya ƙari, kai ko baka yi ƙarin komai ba. To wannan shine a taƙaice, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.